Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai isan yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 263. A wannan karan za mu tattauna game da sabon harin Husi akan birnin Tel Aviv. A shirin da ya gabata mun gabatar muku da yadda dakarun Al-Husi suka yi ruwan wuta akan wasu sassa na birnin Tel Aviv, musamman a yankin makarantar Ramat Gan, harin da ya bayi ga sababa asara, wato Isra'ila asarar kuɗaɗe da aka yi kiyasin sun fi wato dalar Amurka miliyan 12, tare da asarar rayuka da jikkata wasu. To kuma ma dai a yau ɗin ma dai Husi ɗin sun sake kai farmaki akan Isra'ila tare da lasar takobin ci gaba da kai hari da wasu rokokin da wasu makaman waɗanda Isra'ila ba ta san da su ba. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai, wasu nasarori daga cikin nasarorin da dakarar Al-Qassam da Saraya Al-Quds suka samu akan sojoji a wannan yaƙin, wanda ya haɗa da yanda mayaƙin Hamas ɗaya ya kashe sojojin Isra'ila huɗu sannan ya kwashe makamansu, da ma wasu rahotannin masu muhimmanci waɗanda za mu tattauna akan su a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Wannan ita ce rana ta biyu da Husi suke ci gaba da kai har-hare a kan sassa na Isra'ila, musamman babban birnin Tel Aviv, wanda Isra'ila ta shiga damuwa sosai game da har-haren da Husi suke kai mata. Damuwa da ta haɗe tsakanin shugabanninta da talakawanta, hamma da Firaminista Benjamin Netanyahu. Saboda Husi duk da an san su an kuma san irin makaman da suke da su suna da hatsari, to amma kuma hare-haren sun shammaci Isra'ila, sun zo musu da sabon salo. Hare-haren da Husi ke kaiwa akan biranen Isra'ila sun ɗan sha bamban da irin hare-haren da Hamas ke kaiwa lokaci bayan lokaci da kuma irin hare-haren da Hezbollah suka kai musu. Hare-haren Husi su ne hare-hare mafi zafi waɗanda ake kaiwa Isra'ila kuma suke sabab ɓanna. A ɗazu a gurin mun gaya muku cewa harin da Husi suka kai ya sami aƙalla Yahuda mutum 16 ko 17, wanda wannan wani adadi ne da Allah kaɗai ya san adadin mutanen, kawai dai ana ɓoyewa ne kamar yadda muka sha gaya. A wannan karan hari ne da Husi suka kai a tsakiyar birnin Tel Aviv, duk da ke na jiya ɗin ma a tsakiyar Tel Aviv ɗin ne. To amma nan wannan harin na yau ya fi shiga cikin tsakiya, saboda sun harba rokoki ne a cikin wato yankin Yafa da ke tsakiyar birnin Tel Aviv. Kuma tsakanin gurin da suka yi harin jiya da inda suka yi hari a yau tazara ce kamar yadda muka faɗi. A harin jiya sun kai hari ne akan Ramat Gan, harin da ya sababa rushewar gine-gine da asarar rayuka, wanda gine-gine masu yawa aka yi asarar su. To harin yau kuma an kai shi ne a yankin Yafa kamar yadda muka ambata, wanda tazarar da ke tsakanin waɗannan guraren duka an ce bai wuce kilomita 8.5 ba. Kaga babu nisa kenan. Haka zalika wannan guri da aka yi farmaki, kamar yadda masu fashin bakin Al Jazeera suka faɗi, wato duka yana da wato tazarar kilomita 5 da kusan rabi tsakaninsa da yankin Kirya. Birnin Kirya mun sha yin magana a kansa, yana ɗaya daga cikin birane na wato Isra'ila manya-manya waɗanda suke ƙunshe da manyan ma'aikatu na gwamnati tare da manyan cibiyoyi na gwamnatin Isra'ila. Kai hari a kusa da gurin wata barazana ce babba. Haka zalika a gurin yana makwabtaka da babban filin jirgin Isra'ila na Ben Gurion, inda aka ce duka kilomita 12.46 ne tsakanin gurin da wanda zaɓar wannan guri da Husi suka yi kai farmaki suka harba rokoki da kuma nau'in rokokin da suka harba yana nuna maka akwai wani lissafi da Husi suke na ramuwar gayya kan Isra'ila, shine zartar da alwashin da suka ci na za su kai hari akan cibiyoyi na tsaro na Isra'ila da kuma cibiyoyi na gwamnati da abubuwan da suke da alaƙa da tattalin arziki na ƙasar domin sababawa ci gaba da sababa Isra'ila mummunar asara. Sun sanya sharaɗin dakatar da waɗannan hare-hare shine Isra'ila ta janye ta dakatar da kisan kiyashin da suke wa Falasɗinawa a Gaza. Wani abin mamaki wanda ya ɗauki hankali ya kuma kiɗima Isra'ila, Isra'ila ta shiga cikin firgici da razani, shine wato na'urorin tsaronta gabaki ɗaya sun kasa tare ainihin wato ko a waɗannan rokoki da aka harba. An ce rokokin da suka amfani da su Palestine 2, Palestine 2 da su suka yi amfani, Palestine 2 da su suka yi amfani. Waɗannan rokoki na Palestine 2 sun jima suna amfani da su kuma suna da hatsarin gaske, suna ɗaya daga cikin rokoki waɗanda suke gudun sauti. Kamar yadda muka gabatar muku a gurin ɗazu, sojojin Isra'ila sun tuhumi na'urorinsu, sun zargi cewa sun samu matsala. Suka ce tabbas akwai matsala tattare da na'urorinsu, domin kuwa sun jarraba dukkan wata na'urar tsaro.
Wacce za ta iya tare waɗannan rokoki tsakanin na'urar da suke tare makamai masu linzami masu cin doguwar tazara irin su David's Sling. Haka zalika sun gwada Arrow 2 da Arrow 3 waɗanda za su iya tare waɗannan rokoki, da THAAD wacce take tare rokokin da suke wato masu cin gajeren zango da matsakaicin zango. Sun jarraba su, ba su yi nasara ba. A ƙarshe sun gwada Iron Dome, shi ma dai Iron Dome ɗin bai yi nasara ba, wanda yake iya tare rokoki waɗanda suke tafiyar kilomita 70. Me yasa suka yi amfani da Iron Dome a ƙarshe? Saboda shi ne yake tare masu cin gajeriyar tazara. In sun yi amfani da wato David's Sling, bai yi nasarar tare rokokin da aka harba ba, zai tafi daga inda yake tare wato waɗannan rokoki daga doguwar tazara, ma'ana zai doguwar tafiya sama can sosai ya tare waɗannan rokoki. Idan bai nasara ba, to za su iya jarraba masu matsakaiciya, waɗanda suke cin matsakaicin zango. Yayin da ba su yi nasara ba, dole a ƙarshe za su buƙaci wanda yake cin wato gajeriyar tazara, domin shi ne zai dab da dab da wannan roka, domin ta kusan zuwa inda aka saita ta. Dole za su yi amfani da wannan. To a nan gurin suka yi amfani da Iron Dome kamar da suka bayyana, amma kuma harin sai da ya yi nasara. Dole sai da waɗannan rokoki na Husi suka faɗa a inda aka saita, shine wannan yanki na Yafa kamar da muka faɗi, kuma hakan ya haddasa ɓanna. Kamar yadda wani ɗan uwa turo mini wani hoto wanda ya nuna yadda gine-gine suka rushe da yadda gobara ta kama wasu sassa. Almuhim dai, dakarun Husi sun yi nasarar harba rokoki akan yankin Yafa da ke tsakiyar birnin Tel Aviv, wanda wannan babban abin kunya ne ga ita Isra'ila da kuma tsaronta da waɗanda suke mara musu baya. Da haka dole Isra'ila suna ƙara buƙatar nazartar tsaronsu gabanin su ci gaba da wannan yaƙi. Da haka Husi su ne wato barazana mafi girma kamar da suka faɗa. Netanyahu da kansa ya ce bayan wato sun raunata kamar Hamas, sun raunata Hezbollah, yanzu barazana mafi girma da ke gabansu su ne Husi. To kaga wannan dole yana buƙatar su waiwayi wato kuma manyan makamansu da na'urorin su ƙara shiri. Sai dai abin tambaya, Husi a zaune suke? Ga dukkan alamu Husi ba su shiga wannan yaƙi ba sai da suka yi tanadi. Kuma in ka duba yadda kowane ɓangare suka shiga yaƙin tun bayan harin 7 ga watan Oktoba da Hamas suka shiga da izza, to fa babu wanda yake da wata izza a cikin wannan yaƙin a yanzu irin wato su Husi. Sun shiga cikin yaƙin da izza. Duk har-haren da suke kaiwa akan Amurka da Ingila sun nuna ba sa tsoron Amerika ɗin balle Ingila. Sun kaiwa jiragen ruwan su hari waɗanda ke ketawa ta cikin teku su wuce tashoshin jiragen ruwan Isra'ila. Ba sa tsoron Amurka da Ingila. Har-haren da Amurka take kaiwa yau ɗin nan, Amurka za ta kai hari, gobe gobe nan za su mai da martani akan Isra'ila. Wani lokacin ma a ranar. Waɗanda ba su ji tsoron iyayen gidansu ba, kaga ba za su ji tsoron Isra'ila ba. Don haka Isra'ila tana cikin tsaka mai wuya, domin kuwa dakarun Husi ga dukkan alamu ba za su karya a wajen Isra'ila ba ko da an yi taron dangi cikin ƙarshe shine nasarar da dakarun Hamas suka samu a cikin wannan yaƙi, inda a cikin group a jiya mun yi tsokaci game da yanda wato wani mayaƙi na Alƙasam shi kaɗai ya halaka sojojin Isra'ila guda huɗu, har da ɗaya daga cikin manyan ofisoshi waɗanda yake jagorantar waɗannan sojoji.
Muhimmin abu na
Kamar da rahoton ya nuna, wannan mayaƙi na Hamas shi kaɗai ya cakawa ɗaya daga cikin guda huɗun wuƙa, inda take a nan ya kashe shi. Sannan ya afkawa guda uku suka fara gumurzu shi da su lokaci guda, cikin ikon Allah ya nasarar halaka su gabaki ɗaya, wato ya kashe sojojin Isra'ila huɗu har da babban ofisa, sannan kuma ya kwashe makamansu ya koma maɓoyarsa. Wannan harin yana cikin mafi girman nasarori da suka samu da kuma wato babbar asara da suka jazawa Isra'ila. Kuma dai wani harin na jarumta, an sami wani mayaƙin Hamas wanda ya kai farmaki akan wani sojan Isra'ila ya kashe shi, sannan ya ɗauke kayansa ya saka a jikinsa, ya cire nashi kayan ya sa kayan wannan sojan Isra'ila ɗin. Sannan ya shiga cikin tawagar wasu sojojin Isra'ila da a kafafen yaɗa labaran Hamas suka ce su shida ne. A jiya na naƙalto muku labarin kai tsaye daga Arabi, yanzu kuma ina ƙarin bayani ne, wato na ga labarin daga bisani kuma a cikin ɗaya daga cikin wato shafuka na Hamas, inda suka bayyana cewa adadin mutanen mutum shida ne, sojojin Isra'ila ne gaba ɗaya, ya sa kayan wancan soja na farko da ya kashe, sannan ya shiga cikin su ya tayarwa da kansa bam, wanda hakan ya halaka waɗannan sojoji tare da raunata wasu, kamar da suka ce wato ya basu auqahum baina qatilin wa jarih, wasu sun mutu, wasu kuma an raunata. Wannan shi ma na cikin manyan nasarori da suka samu, banda wannan da kai har-hare da suke a sassa daban-daban. Ɗazu a gurin saka muku bidiyon yadda Sarayar Qudus suka yi ruwan wuta kan wasu taron sojoji da tankokin yaƙi su, duk da yake ba su nuna daga inda suke ba, amma sun nuna yadda suka harba waɗancan rokoki. Kuma ma dai ba da jimawa ba mun ga wani rahoto cewa dakarun Al-Qassam sun a wannan Al Jazeera ce ta sa, ina kyautata zato, sun ainihin wato ko jefa wani bam akan wata wato motar soja mai sulke. Sun jefa bom ɗin a kusa da wannan Mota, wanda hakan ya ba su nasarar wato kashe wasu sojoji tare da raunata wasu, kamar yadda rahoton ya nuna. Duka waɗannan suna cikin nasarori waɗanda suke samu na yin ɗauki ɗaiɗai akan dakaru na Isra'ila. Haka zalika, na ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da bai magana a kansu ba a baya game da wannan yaƙi, a lokacin da Houthi suka kai hari na farko akan makarantar Ramat Gan kuma harin ya nasara, Abu Ubaida, kakaki na Bataliyar Al-Qassam, ya fito ya nuna farin cikinsa a fili, inda ya ce suna murna da wannan aikin da Houthi suka yi tare da ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan su ci gaba da kaiwa. Kamar yadda ma'aikatar tsaro ta Hamas suka fitar da sanarwa cewa suna ƙarfafar Houthi akan su ci gaba da kai wannan hari akan Isra'ila har sai Isra'ila ta dakatar da ta'addancin da take yi akan al'ummar Falasɗinawa. Waɗannan suna cikin muhimman abubuwa waɗanda ba mu tattauna a kansu ba, wanda hakan yake nuni da yadda su kansu Hamas suke takama da Houthi. Duka waɗannan mayaƙa na Gabas ta Tsakiya, kusan mafi ƙarfinsu su ne Houthi. Kuma in kuka duba, kamar da muka gaya muku a baya, su ne mafi nuna jarumta da bajinta da rashin tsoro, saboda sun fi ƙarfin tanadi sama da dukkan ɓangarorin. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.